Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abin da ciwo kashi na 10 na marubuciya Rahma Kabir. Da daddare Najuwa tana kwance a ɗakinta tana chatting da Nafisa tare da bata labarin abubuwan da ya wakana a gidan Samiha ta Boise. Bata rage mata komai ba don har bidiyon da ta ɗaukar mata ta tura mata. Nafisa ta buɗe ta tana kallo sai da ta gama ta tura mata voice da cewa, "Shegiya ƙawata, amma ƙwaƙwalwarki tana bala'in ja. Lokaci guda kin yi abubuwa da yawa masu muhimmanci. To ina mai tabbatar miki da in kika ɗaure a haka za ki cimma nasara. Kuma kin ga bidiyon nan da kika turo mini ba ni kaɗai zan gani ba, sai duk duniya sun gani, don yaɗa shi za mu yi a social media. Mu rubuta cewa matar ɗan uwansu ce ta musu wulaƙanci don sun zo gidanta saboda su talakawa ne. Ba ta ƙaunar kowa ya raɓe ta tare da Allah ya wadaran masu hali irin nata." Najuwa da ta gama saurare ta saki wani shewa tana dariyar mugunta na jin daɗi. Sam wannan tunanin bai zo mata ba, gashi Nafisa ta ƙara hasko mata matsalar da za ta ƙara saka Samiha a ciki. Sai ta ce, "Wallahi na yi matuƙar murna da kika tunatar da ni wannan labarin, don haka na bar miki wuƙa da nama, ki bayar a yaɗa yadda ko bincike ya zo ba za a gane waye ya ɗauka ba. Kuma ina kyauta zaton wannan bidiyon zai ƙara wutar ƙiyayya tsakaninta da su Hauwa, za ta ƙara tsanar su da tunanin su ne suka yi mata haka da gangan don su tozarta ta a idon duniya." Nafisa ta turo mata sticker na rawa tana cewa, "Akwai wani ɗan makarantarmu da muka yi poly tare, ya san ta kan midiya sosai, shi zan tura wa ya yaɗa." Najuwa ta yi mata godiya sai suka ci gaba da hira inda Najuwa ke ba ta labarin yadda suka yi da Zaidu ɗazun. Nafisa ta ce gwara da ta yi masa haka, ta fara zame masa don ya cire rai da tunanin samun aurenta. Hauwa kam da tsananin ɓacin rai suka bar gidan suka kama tafiya a ƙafa, ba mai cewa wani a tsakanin Hauwa, Laure da Sa'a da yake su uku suka jera. Sauran sun yi gaba da yara, wasu kuma sun tara abin hawa sun wuce. Suna cikin tafiya har su Alhassan suka wuce su a motar Kamalu. Sa'a ce ta yi ƙoƙari tana cewa, "Allah wadaran naka ya lalace. Ina takaicin yadda su Kamalu suke bin Aminu sai ka ce shi ne babban su. Komai ya tsara musu shi suke yi, ba sa iya yin ra'ayinsu. Ko da yake mai kuɗi sarki ne, dole ya amshi girman su, sun zama fadawa. Ba sa ganin laifinsa da matarsa, komai suka yi daidai ne. To Aminu ya gama kashe musu zuciya, ba sa iya ƙoƙarin nema, ya gama ɗaure musu gindi, komai yana yi musu. Ina ce motocin da suke hawa duk shi ya siya musu. Irin idan hidima ta taso musu shi suke faɗa waye musu. Kun ga kuwa har abada Samiha ba za ta taɓa yin laifi a wajensa ba. Don haka sai dai mu zuba ido mu ga abin da zai ture wa buzu naɗi. Don kuwa wulaƙanci yanzu muka fara gani a gunta tunda ta samu masu tsaya mata, kuma ba mu isa mu ja da su ba, dole ta taka mu son ranta." Cewar Laure rai a ɓace. Hauwa kuma ta kasa magana sai taunar leɓenta na ƙasa take yi saboda tsabar baƙin ciki da ke nukurkusanta. "Hauwa, baki ce komai ba, kin yi shiru," cewar Sa'a. Hauwa ta taɓa baki tana cewa, "To ni me zan ce bayan sun gama yanke hukunci? Kamar yadda suka faɗa ni ma ba zan sake zuwa gidan Aminu ba in dai Samiha tana ciki. Ta sha zamanta, ni ma na zauna inda Allah ya ajiye ni. Ta dai gama lalata mana zumunci shikenan." Ta ƙare maganar tana jan tsaki. Wayar Sa'ada ta yi ƙara ya sa ba su yi magana ba, tana ɗauko ta a jaka ta ga Kamalu ne. Ta ce cikin damuwa, "Kun ga Kamalu ne ya kira, har sun kai gida, bari na tari Nafef na ƙarasa don ba na son rikicinsa. In ba haka ba yau sai ya hana mani barcin kwanciyar hankali." To mu dai sai mun zo don babansu ma baya nan, daga ni sai yara, shi yasa na ce sai dare zan tafi. To uwar iya ta kore mu sai ka ce wasu tumaki. Cewar Hauwa. Nan sa ta tari Nafef ta yi gaba sai da ta wuce kafin Laure ta ce, "Wani mataki za mu ɗauka?"
Don wallahi ni bashi ta ci yadda ta saka su Alasan suka dizga mu gaban surukanmu da 'ya'ya. Ban yi maganar ba ne saboda kin san Sa'ade uwar surutu ce, ina buƙatar sirri. Ta ce ni ma ganin ta yasa ban yi magana mai zafi ba, amma wallahi Samiha sai ta bar gidan nan kamar yadda ta saka aka kore mu, ita ma sai Aminu ya yi mata korar kare, ai ta jawo kanta, don wallahi watan barinta gidan ya kama, sai ta yi da na sanin abin da ta yi mana, don san ba matar aure ba ce ita tunda tana neman haɗa mu da 'yan uwanmu. Insha Allahu ni da kaina sai na sama masa mata ta mutunci wacce za ta yi mana biyayya ta so mu tamkar nata 'yan uwan. To Hauwa, kina ganin wace hanya za mu ɓullo wa lamarin? Dan lokaci ya yi da za mu nuna Samiya ita ƙaramar 'yar iska ce kuma mu nuna mata mu ma muna da rana. Ta ce ki bar komai a hannuna, aure zan fara neman masa mu gani in zai yarda, in ya ƙi kuma sai mu bi masa ta bayan gida na shiga malamai a yi musu farraƙu shi da Samiya, don sai ta bar gidan nan wallahi ni da ni take zancen. Cewar Hauwa tana tafa hannunta cike da masifa. Haka suka ci gaba da kulle-kullen su suna ta kwashewa Samiya albarka wanda kuma kansu suke zagi kuma fata na gari aka ce lamiri. Sai dai Laure ta shiga gidan Hauwa ta ɗibar mata naman kaza kafin ta wuce gida tana cewa za ta ɓoye abinta ta ci a hankali. Adama da ta shigo bedroom ɗin mamanta tana cewa Allah mama ki bani dama na koma na ci ubanta. Dan ji nake in ba dukan kawo ne mata ba, ba zan wuce takaici na ba. Ta ce sha kuruminki, akwai abin da zan yi mata wanda ya fi duka ciwo. Daga ni har ko ba mai sake zuwa gidan, idan Aminu ya dawo mai zumunci da shi a babban gida sai na je mu gaisa. Ai mama bai yi dacen mata ba, ƙiri-ƙiri take nuna ba ta son hulɗa da mu. Allah ya sa ya ƙara aure mu ga ta iskanci. Adama ta faɗa tana zama a gefen gadon Hauwa tare da buɗe ledan naman kazan da ta ɗauki cinya tana ci, tana ci gaba da zagin Samiya. Hauwa dai ranta dagule yake don sai mugun alwashi take ɗauka a zuciyarta, don har bata ga Samiya ta wulaƙanta ba to hankalinta ba zai kwanta ba. Da safe suna karyawa wayar Hauwa ta hau ƙara. Yaron Adama Sadiq ne. Ya je ya ɗauko mata a TV stand ya kawo. Ta duba sai ta ga Najuwa ce, sai da ta ɗauka da sauri suka gaisa. Kana Najuwa ta ɗaura da cewa yaya dama na kira ne na yi muku ban gajiya jiya da kuma jimamin abin da ya faru. Allah ya ƙara muku haƙuri don wallahi abin da ciwo. Ko ni korata ta yi ta ce na tafi ta sallame ni, ba ta son damuwa. Haka na tafi komai bata bani ba. Kuɗin napep ma sai da na isa gida na shiga na amso a hannun inna kafin na sallame shi. Allah ya kyauta, ai dama in bata yi haka ba to bata ci sunanta ba. Gajiya ta fi lafiya Najuwa, ‘yar uwarku da ya bata da mutunci, ta sa an wulaƙanta mu a bainan nasi. Najuwa ta ce ai wallahi na so a ce kun yi musu dukan tsiya, kun fasa musu jiki, don har Ikiram ba mutunci ne da ita ba. Jiya kun sha zagi da tsinuwa cewa take ta ji daɗin hukuncin da yayyinku suka yanke, kuma duk wacce ta zo gidanta sai ta kira ta faɗa masa. Ikram ta ce ai kawai ta saka a kawo mata karnuka, duk wacce ta zo ta sakar mata kare su kora ta. Samiya ta ce ita bin Aminu ma za ta yi su bar garin don ba za ta iya da jaraba da kwaɗayinku ba, don ta lura talauci ne ke damunku. Wai kowacce ta kwaso yunwa kun zo kun saki ciki sai ɗarkar abinci kuke yi kamar mayu. Hauwa ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu suka yi wannan zagin amma Allah ya ɗebe musu albarka. Insha Allah yadda ta wulaƙanta mu ita ma sai ta wulaƙanta a duniya. Cewar Hauwa cikin baƙin ciki kamar za ta rushe da kuka. Don sosai maganganun da Najuwa ta faɗa mata sun daki zuciyarta. Tsanar da take wa Samiya ta ƙara ninkuwa. Ji take da za a ba ta damar kashe mutum mutum guda to Samiya ce za ta kashe, don duk duniya ba ta da maƙiyar da ta wuce ta.
Nan ta baza kunne Najuwa tana faɗa mata maganganu na ƙarya, tana hawa tana zama. Daga ƙarshe Najuwa fashewa ta yi da kukan ƙarya tana cewa, "Wallahi ya abin da ciwo sosai, jiya da ƙyar na yi bacci akan abin da ya faru. Wallahi ba don Samiya ‘yar uwata ba ce da sai na yi hanyar da sai na auri mijinta na ga iya ƙarshen wulaƙanci da iskanci." Wani ‘yar uwa abin da babu haramci, ai wallahi da ba ƙaramin baƙin ciki za ta shiga ba a ce ‘yar uwarta ce ta aure mata miji. Amma wallahi da hakan zai faru da na fi kowa farin ciki. Ke ni sai yanzu ma na ji ɗan farin ciki da wannan maganar taki yarinya. Saboda barinta a gidan ba shi ne mafita ba. A yi mata kishiya kuma wacce ta sani shi ne zai fi girgiza ta ta shiga tashin hankali. Kin ga mu farin ciki 10 da 20, kuma na san ke ba za ki yi irin halinta ba tunda tarbiyya ba ɗaya ba. Ta ce ai ni fa ba zan iya ba, don wannan yadda ba ta so a raɓe ta sai ta kashe mutum a kan a yi mata kishiya. Tsoro ma take bani don sosai na san ƙulle-ƙullen asirin da take ƙulla wa mijinta, shi yasa ta mallake shi. Au Najuwa ta ce, "Au, na shiga uku, na yi saɓul baka, ashe da yaya nake maganar. Don Allah kar ki faɗa wa kowa wannan maganar don Ikram ke faɗa mini a matsayin sirri." Wani sirri kuma? Ai wallahi na ji daɗi da kika faɗa mini, ko baki faɗa ba ma mun san ba aka ta bar shi ba, amma za mu ɗauki mataki. Na gode Najuwa, Allah ya miki albarka, Allah ya sa ki gama da duniya lafiya. Ta ce to yaya, insha Allah na samu lokaci har gida zan zo, amma kafin na zo sai na sake koma gidan Samiya na samo miki labari, duk da na ce ba zan sake zuwa ba, amma ko don ku riƙa sanin me ke faruwa a gidan dole na je, da ni ma babu abin da nake so sama da na ga Anty Samiya ta wulaƙanta kamar yadda take wulaƙanta mutane, don har inna ta bata bari ba. Shi yasa ai jiya bata je ba, ta ce ni ce zan je dole, ba don halinta ba sai don kirkin iyayenta. Ta ce ai na gode, kin ga kina samo mana labarai muna ƙara shiryawa matakin da za mu ɗauka, tunda ni ba zan sake zuwa gidan ba ya zo ya zama abin magana. Cewar Hauwa. A haka suka yi sallama ta kashe wayarta tana duban Adama fuskarta cike da murmushi, don gaba ɗaya tun jiya rabon fuskarta da annuri sai yanzu da Najuwa ta gama labarta mata maganganu. Adama ta ce ala wannan ‘yar uwarta ce ta kira, don na ga yarinyar tana da hankali ba irinsu ba. Ta ce ita ce ta kira Adama, ai kina jin zagin da su Samiya suka yi mana, yanzu zama bai ganni ba, bari na je babban gida na yi magana da Laure don zuciyata ta fara kwanciya da yarinyar nan, ita ce daidai wacce ta dace Aminu ya aura. Kin ga su can mun haɗa musu rikicin dangi kamar yadda ta so ta raba kawunanmu, sannan Najuwa ta mu ce sai abin da muke so za ta yi a gidan, duk da abin zai yi wuya amma sai na sa an yi mana aiki a kan Aminu kai tsaye. Amma mama, anya hakan zai yi kuwa? Kin fa ce da baban Samiya da maman Najuwa uwa ɗaya uba ɗaya. Hauwa ta ce Adama zai yi mana, ai babu haramci, amma ana barin halak don kunya, Adama ta faɗa. Ba a wannan zamanin ba, na san ba za mu sha wuya gurin shawo kan Najuwa ba tunda Aminu yana da nagartar da za a so shi, ga kyau ga kuɗi ga nasaba, komai ya haɗa, in ya so sai ya raba musu gida. Ni dai in hakan ya faru wallahi baƙin ciki na ya yaye banda saurin ɓacin ran Samiya. Da mun gama ƙunsa mata baƙin ciki kuma ƙiri-ƙiri zan nuna mata mu ne muka haɗa auren don ta san mun isa da Aminu. Adama ta ce to Allah ya tabbatar, inda hakan zai faru ƙarshen Samiya ya zo. Ta ce ke bari na tashi na je gida, wallahi jiya ji nake ma na ƙoshi gaba ɗaya. Cewar Hauwa da ta miƙe cikin sauri ta wuce ɗaki. Ba jimawa ta fito sanye da hijabi ta fice tana cewa sai ta dawo.
Gida uku ke tsakaninta da gidansu, don haka tana shiga ba ta tsaya ɓata lokaci ba ta wuce sashen Laure. Ta yi sa'a Alhassan ya fita, yaran ma duk sun tafi makaranta. Ta zauna zaman dirshan a kan kafet kamar yadda Laure take zaune a gurin. Ta baje ƙafa, daga ita sai ɗaurin ƙirji, tana cin taliyar Hausa da ta dafa ta zuba naman kaza a ciki. Ta kalla Hauwa tana cewa, idan na ganki a irin wannan lokacin to na san akwai labari. Allah ya sa dai mai daɗi ne. Ta ce maganganu kam na zo da shi, duk da dai na ɓacin rai ne, sannan kuma akwai shawarar da na yanke wanda nake so mu tattauna. Yanzun nan Najuwa ta kira ni ta gama faɗa min ɗiban albarkar da Samiha ta yi mana. Nan fa Hauwa ta shiga zayyano mata maganganu tana yi tana tafa hannu da riƙe haɓa tare da ƙanƙance idanunta. Laure salati kawai take tana kwashewa Samiha albarka. Da Hauwa ta gama ne ta ce, "Kin san shawarar da na yanke domin mu wuce takaicinmu? To na samarwa Aminu mata cikin sauƙi ba sai na sha wuya ba." "Wace ce kika samo? Ni dai kin bari da kin bari mun gama bincika da kyau mun samu wacce za ta watsa mana ƙasa, kar mu samu wacce za ta watsa mana ƙasa a ido." Ta ce to na ji wani yanke shawarar zai aura, don ita ma cewa ta da ba don Samiya 'yar uwarta ba ce da sai ta auri Aminu ta ga ƙarshen wulaƙanci. Kin ga kuwa wallahi yarinyar nan za ta share mana hawaye, kuma mun jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Na farko Samiya za ta shiga cikin ƙunci akan za ta yi kishi da 'yar uwarta. Na biyu kuma Najuwa ta mu ce, sai abin da muke so za ta yi mana. Kin ga a hankali za mu saka ta yi waje da Samiya, ba sauran labarinta a gidan Aminu. Can kuma za su ƙarata da rikicin dangi, mu kuma cikin ruwan sanyi buƙatar mu za ta biya. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku a kullum Abba Apex nake ce muku bisalam.